أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفكه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan hadisi ba mu karanta ba? Mun karanta shi. Za mu tashi na 14. Mata yahdiru damul muslim. Hadisi ne magana kan yaushe ne za a zidda jinin musulmi. Annabi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yahillu damu imri'in muslim illa bi ihda thalathin: الثيب الزاني والنفس بالنفس والتارك للدين المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi daga dan Mas'ud shine Abdullahi dan Mas'udin, dan Allah ƙara tabbata a gare shi, yake cewa la yahillu damu mri'in muslim, jinin mutum musulmi baya halatta illa bi ihda thalathin, sai da ɗaya cikin abubuwa guda uku. As-sayyibu zani, bazauri mazinaci, wan nafsu bin nafs, wanda ya kashe rai da gangan a kashe shi, wa tariku lidinihi, wannan kuma ya bar addinin sa, al-mufariqu lil jama'a, ya bar jama'a musulmai, shi ma a kashe shi. Waɗannan duk sun halatta a kashe su. Qala Imam an-Nawawi qawluhu sallallahu alaihi wasallam as-sayyibu zani, sai ce al-muradu bi-sayyibu man tazawwaja wa wata'a fi nikahin sahih, shine mutumin da ya aure. Abin da ke nufi da sayyibu zani, mutumin da ya aure kuma ya take matan nan da aure nake wanda yake mai ingantacce, shi ake kira mai sayyibu zani. Thumma zana ba'da zalika, sanan sai yayi zina bayan wannan auren da kuma saduwan da ya da matarsa. Fa innahu yurjamu, za a jefe shi, wa illam yakun mutazawwijan, ko da ko a lokacin bai zama mai aure ba. Kila bayan ya sadda matansa sai suka rabu, sai kuma yanzu ya je zina, to ko da ko bai da aure hakan za a harbe shi. Fi halatu zina, a lokacin da ya zina, mana ko da ya kasance bai da mata lokacin da ya zina. Lattisafuhu bil bimadha littisafihi bil ihsan, saboda an siffanta shi da mai katangagge. Muhsin dama wanda yake katangagge, wanda ya aure aure na musulunci kuma ya sa da mata, wani ake kiran shi katangagge. Saboda in yayi zina ya tura wannan katanga, shi kuma abin da ya kamata a yi, katangan ta faɗo mashi ta kashe shi. An fahimci wannan? Na'am. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam wan nafsu bi nafsi, sai ce ai bi shartil mukafa'a. Mukafa'a, fala yuqtalu al muslim bil kafir. Yace da shar'i ne mai na mukafa'a. Mukafa'a shine a ce me za ce mukafa'a da Hausa? To ya ce fala yuqtalu al muslim bil kafir, ba za a kashe musulmi da kafiri ba. Musulmi ya kashe wani kafiri da gangan, to a musulunci ba za a kashe wani musulmin ba. An fahimci wannan? Sai ce mai walal hur bil abd, hakan ba za a kashe ba a ɗa saboda kashe bawa ba. Inda Shafi'iyya, amma wajen Shafi'iyya, walal Hanafiyya, amma ba tare da Hanafiya ba. Su Hanafiya suna ganin aka san haka kenan. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa tariku lidini al mufariqu lil jama'a, sai ce huwa al murtad, shine wanda ya ridda, wal iyad billah ta'ala. Muna neman tsarin Allah mai girma da buwaya. Wa qad yakunu muwafiqan lil jama'a kal yahudu idan tasara bil aks. Yace kuma zai iya ya kasance yayi muwafaqa da me da jama'a kamar Yahudawa idan tasara bil aksi, idan su me sami taimako Ko sun sami taimako bil aksi, da akasin haka. La yuqtalu li'annahu tariku lidinihi ghairi mufariqu li jama'a. Sai dai idan ya kasance ya bar musulunci amma kuma tare da musulmai, bai bar musulmai ba ko, to ba za a kashe shi ba saboda bai bar jama'a musulmai ba. Kila yana jin wa'azi, yana abannan zai dawo, amma yana kafirta kawai, yana cikin garin Kaduna kawai sai ya bar garin Kaduna, sai ya koma can inda zunzurutun arna kawai suke. To na kama shi, ya kamata a kashe shi a musulunci. An fahimta? Wa fihi qawlani, ashabu mene ashahuma, wanda fi ta inganci cikin zantutukan guda biyu, la yuqtalu bal yulhaqu bil mu'min, ya ce ba za ka shi ba, za a hada shi da me, da mu'mini. Wa thani yuqtalu li'annahu i'taqada butlani dinihi alladhi kana alayhi wa intaqala ila dini kana yura butlanuhu qabla dhalika wa huwa ghairu al-muhiqqu fala yutraku bal in lam yaslim yuqtal. Magana ta biyu suka ce a'a, za a kashe shi ne kawai ko da bai bar jama'a ba. Saboda me? Saboda ya riga ya kudurta bacin addininsa da ya kasance yana a kansa, kuma ya ciratu zuwa ga addini wanda da yana ganin shi batacce ne qabla zalika, kafin ya riddan kenan. Wa huwa ghairul muhiq fala yutrak, saboda ka bai da wani haƙƙi, saboda ba za a bar shi ba. Bal in lam yaslim, idan kawai bai musulunta ba, yuqtal, a kashe shi kawai. Wa qad taqaddama ko alqatlu aidan fi sura sabaqa al-kalamu alaiha. To ne tabbata ya gabata. Ko da ki dama ba mu karanta sharhin duka muke ba, ta illa Allah wani wuri ya bayani irin wannan ba mu karanta shi ba, tunda dama ta aliki mu muke ba sharhi gaba ɗaya ba. An fahimta? Sai ya ce hakika ya gabata magana kan kisa a cikin sura wanda take ta riga ta gabata, magana ya riga ya gabata akan ta. Magana Ibn Daqiq al-Idi a cikin wannan muka kalla zaka ga kusan shi ma ya maimaita abin da malam ne ya faɗi, Imam Nawawi, Allah ya ji kansa. Saboda ka ba buƙatuwan sai mun maimaita maganganun da ya kawo a ciki. Haka ma maganar Ibn Uthaymeen shi ma zaka ga kwatankwacin abin da muka karanto yanzu shine zaka ga a ciki. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi na 15 shine alkaramu wasamtu, karamci da kuma yin shiru. Abin hadisin zai karanta da mu kenan. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranan ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranan ƙarshe, to ya girmama wa ya karamta bakonsa, wai bakocinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, duk wanda imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya girmama ko ya karrama bakonsa. Rawahul Bukhari wa Muslim. Rawahul Bukhari wa Muslim. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, qawluhu sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sai ya ce qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya faɗi rahimahullahu ta'ala, ma'ana al-hadith, ya ce ma'ana wannan hadisin, idza arada an yatakallama falyufakkir, idan ya so ya magana to yi tunani. Idan magana ce wanda zai faɗi ya ji ta alkhairi ne ya faɗi, in ba ta alkhairi ba ya ƙi shiru. Fa in zahara annahu la darara alaihi takallama, in ya diba ya ga magana in ya faɗe ta babu wani abu da cutar da shi, yayi magana. Wa in zahara, idan kuma ta bayyana anna fihi dararan, cewa a cikin maganar nan akwai cutarwa, aw shakka fihi, kuma shakkan cewa za a yi samun lalura ta zo, amsaka, sai kame kare magana. Wa qala imamul jalil Abu Muhammad Abi Zaid imamul Malikiyya bil Maghrib fi zamanihi, ma'ana wannan babban malami aljalil Abu Muhammad ibn Abi Zaid al-Qayrawani kenan muna ga ban manta ba, imamul Malikiyya bil Maghrib, mai littafin risala kenan ban manta ba, shine ma Abu Muhammad Damas al-Kunya kenan.
Ibn Abi Zaid shi ma sunan shi kenan. Ba ka ce jami'u adabil khairi ko tatafarra'u min arba'ati ahadith. Yace dukkan alkhairai wai ladubba na alkhairai suna tabbata ne alaihi smut wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam min husni islamil mar'i tarku ma la ya'nihi, ko wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam ko lidhil ikhtisar.
Abin da ya taba gani na me na gaskiya, aw sami'ahu, ko kuma abin da ya taba ji na gaskiya, kawai saboda kwarjinin mutane kace kawai za ka faɗi ba, kamar da aka yi a baya ko sai ka kai gashi kai dan ƙaramin yaro ya zuga da tije nan da yawa, ka tashi ka masa nasiha akan wannan matsala, anya za a samu matsala. A faɗi, ka fahimta, faɗi. Sahahahu Albani fi silsilati ahadith sahiha. To barka ji abin Albani ya faɗi a cikin wannan hadisin, Allah ya ji kansa. Ya ce wa fil hadith annahyu muakkad, akwai hani wanda ke mai karfafuwa, an kitmanil haqq, akan ɓoye gaskiya, khawfan minan nas, saboda tsoron mutane, aw ta'a ko ta'a tam'an fi ma'ashi, ko kuma saboda me, saboda kwaɗayin wani abin da kake samu na rayuwa. Fa kullu man katamahu makhafatin ida'ihim iyahu bi naw'in min anwa'il iza'u kadarbi wa shatmi wa qat'il rizq, aw mukhafatu adami ihtiramihim iyahu wa nahwi dhalika, fa huwa dakhilun fi nahyi. Nasir Albani yake cewa duk wanda ya ɓoye wani gaskiya saboda tsoron cutarwar mutane wanda su mashi, bi nau'in min anwa'il idza, da dukkan wani nau'i daga cikin nau'o'i na mai da cutarwa, ya ce kabdarbi, kaman a ce za su duke shi, wa shatmi, ko su zage shi, aw qat'in rizqin, ko kuma su ba su ƙara bashi arzikin da suke bashi ba, da kai mun daina baka Ustaz, wannan masallacin da muke baka wannan abana mun daina badawa misali, ko aw makhafata admi ihtiramihim, ko kuma yana jin tsoron ba zai ƙara samun girmama wanda suke mashi ba, da suna ganin shi kawai kuma dan iska ne kawai saboda wani abin da zai faɗi, ko adam ihtiramihim iyahu, ya ce wa nahu zalika, da makamancin wannan, fa huwa dakhilun fi nahyi, duk ya shiga cikin hani. Duka bai kamata mutum ya ce ba zai faɗi gaskiya ba. An fahimci wannan? Saboda ai usulul salasa me ya ce mana? Wasabru alal adha fihi, bai ce ka bar da'awa ko ka bar karanta saboda cutar da za maka ba. A'a, haƙuri aka ce ayi. Aga an ƙara samun alaƙa tsakanin me karatun hadisi da karatun tauhidi. Yace wa mukhalifan lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda haka ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza kana hadha halu man katama al haqqa wa huwa ya'lamuhu, ya ce idan ya kasance wannan shine halin mutum ne san gaskiya ya ɓoye ga halinsa, manzo Allah ya ce kar yayi saboda ya hana shi, fa kaifa yakunu halu man la yakfi bidhalika? To ya zai kasance halin wanda bai tsayu akan haka nan ma kawai, shi ba gaskiya gani ya ɓoye ba, shi ya ƙara abu, bal yashhadu bil batil, shi ya tabbatar ma da wani ɓataccen abu a musulunci, alal musulmi, akan musulmai, ko wal abriya, da kuma kubutattun mutane, ko wayattahimuhum, ya masu me, ya tuhumce su, fi dinihim, a cikin addinin su, wa aqidatihim, da aqidan su, ko.